Assalamu alaikum warahmatullah. Da yawa daga cikin forex traders, in sun siya prop firm account, za a ga suna complain cewa ba su yi passing prop firm ba, ko kuma a sun yi passing an yi rejecting nasu. So abun da ke sa ana rejecting naku shine ba ku da risk management. So a taƙaice kenan. So idan har kana so ka yi passing prop firm cikin sauƙi, sannan kuma irin a yi approving naka ba tare da ka sha wahala ba. So da yawa daga cikin ku za ga kun yi passing prop firm ɗin, amma za a turo muku message cewa an yi rejecting, ba za a iya ba ku funded account ba. So abin da ke sa ba ku da risk management. So bari in ba ku strategy da ya kamata ce ku yi amfani da shi domin me ku yi passing prop firm account, sannan kuma kada rejecting prop firm account naku, kada yi rejecting funded account, kada ce ba za a ba ku funded account ba. Strategy za ku riƙa amfani da shi shine ku tabbatar cewa kuna risking 0.5. Maganan gaskiya, ko 1% ma kar kai risking 1%. Wani zai ce, "A to yaushe zaka gama passing idan ka ce zaka yi risking 0.5?" Maganan gaskiya, zaka yi passing no matter ko one month zai ɗauke ka. Kawai ka yi ƙoƙari irin ka yi sticking to plan naka, ka yi sticking to plan in the sense that duk plan naka ba za ka yi taɓa risking abin da ya wuce 1% ba. Highest za ka yi risking shine ka yi risking 1% na account naka. Highest shine risking 1% naka, amma mostly ka yi amfani da 0.5% na account naka. Misali, yanzun nan kana da account na $100, ko in ce ka samu prop firm account na $10,000. Kar ka ce kai irin bari ka je kana amfani da lot size 0.5. It doesn't make any sense. Kai ko kai ne yanzu kake bada prop firm yanzu, ka ga mutum zaka bashi funded account, amma in ka duba trade history nashi, ka ga risk ɗin da yake ɗauka is too much. Ai ko kai ne ba za ka bada wannan funded account ɗin ba. So a taƙaice, kana so a baka funded account ko kuma kai passing funded account cikin sauƙi ba tare da ka yi losing kuɗi sosai ba, ka riƙa risking kawai 0.5% na account naka. Za ka yi calculating account naka nawa ne, sannan kuma nawa ne 0.5, ka riƙa risking nashi. So in baka san yadda za ka riƙa calculating risk naka ko kuma in ce percentage na account naka ba, na yi video game da yadda ake calculating wannan. Ku duba YouTube channel ɗina, yana kai. So in Allah ya yarda, kai following wannan strategy din, Allah ya yarda za ka yi passing funded, za ka yi passing prop firm, za ka samu funded account, har kai ma ka zo ka yi growing, ka samu equity naka na kanka. Assalamu alaikum. So kar ka manta kai mana liking, kai sharing, ka tabbatar cewa ka yi follow.